A ci gaba da jajircewar wato sojojin Nijar da suke yi ba dare ba rana ba sanyi ba faruwa. Muka ga ya kamata mu kawo muku irin ƙoƙarin da suke yi a filin daga inda suke tsare rayukan mutane da na al'umma.
Vive Fama, la patrie ou la mort nous vaincrons. Vive armée l'AES. Allahu akbar, soja bawa Allah. Kai kai, maza maza ne, na rantsi da Allah. Maza in rai ya ɓata ana cikin gida ake kin shiga ɗaki. Kaga dai ana ruwa, ga su ga ai ga ɗaki ba why. An ba da rayuwa domin ƙasa kawai, a kare ƙasa, a kare mutuncin 'yan ƙasa. Matar na zubowa, ruwa zubowa suke, kuma maza na hili, kuma ga su ga ɗaki, ba don saboda komi ba, don saboda gidan soja ya nuna musu komi za a yi a kare mutuncin al'ummar ƙasa. Kafin mutum ya kare kanshi, sai an tabbatar 'yan ƙasa sun kwana lafiya, kai za ka bincika wai kai lafiya kake. Kai, na rantsi da Allah, soja bawa Allahu akbar. Uban kowa yana can gaban macen shi, masu taushe mata sun taushe, awon da ke suka taushe sun yi wanka, sun yi kwana, sun yi. Soji yana can yana tsare da su, yana ƙoƙarin ba su kariya ko wuya ko rintsi, ba ya san abin da za a zuwa ya zo har ya taɓa lahiyar su. Vive armée l'AES, la patrie ou la mort nous vaincrons. Duk uban da ya ce ba ya sa awon ga sojojin namu ku ba mu san shi kwata kwata. Wallahi da ka ce za ka sa awon ga sojojin namu ku ba ni san ka. Ƙara kare mai haushi, shi ma karen irin na daji wanda ba ya da amfani in dai ga ɗan adam ne da kai, in dai ba ka san su, wallahi wanga kare
ne ya kamata a jinjina wa sojojin Nijar irin yadda suke sadaukar da rayuwarsu ba dare ba rana, yadda suke kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu. Inda kamar yadda kuke ganin wannan sojan a cikin ruwa, amma duk da haka aikinsa yake yi, yana kare wato ƙasarsa, tunda ya riga ya yi rantsuwa zai kare shi, yasa kuka gan shi a cikin ruwa ko motsawa bai ba. Inda aka sa shi aiki a nan ne yake yin aikinsa. To masha Allahu, masha Allahu, haka ake so a ga sojoji suna yi, suna riƙe alƙawarin da suka yi da kuma rantsuwar da suka yi. Ba sojoji ba kawai su je su dinga yin irin abubuwan da suka ga dama, a'a, su yi irin abubuwan da ya kamata su yi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, wannan babban abu ne da kuke gani. Ba kowa ne zai iya yin wannan ba sai sojan da yake kishin ƙasarsa, musamman ma sojojin Nijar wanda suke tsaron mutane. Ya jama'a, ku yi wa wato sojojin Nijar addu'a, irin abubuwan da suke shiga, irin haɗare-haɗaren da suke shiga, irin ƙoƙarin da suke yi domin dai su ga wannan gwamnatin ta cimma gacin alherin da take so ta shimfiɗa. Ku yi musu addu'a, ku sa su a cikin addu'o'inku, saboda wannan lokaci ne na samun 'yancin baƙaƙe wanda Turawan yamma bai kamata a ce har yanzu suna mulkar mu ba. Ya kamata su rabu da mu, mu ma mu tsaya da ƙafarmu saboda ci gaba ya zo mana. To menene ra'ayinku, kuma wace addu'a za ku yi wa wato sojojin Nijar ɗin? Ku rubuta mana a comment section. Allah sa mu dace, amin summa amin.